Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a, Juma'a ta babbar rana, 11 ga watan Zulƙada, shekaru 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya zo daidai da 9 ga wata na Mayu na shekarar 2025 miladiya. Barkanmu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirinmu na Ina Kwana. Daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Shirin da yake kawo muku sharhin kanun jaridu da rahotanni na musamman tare da kuma fagen nishaɗi ta ɓangaren zamani da kuma leƙawa fagen sha'irai. Mukan kawo muku rahoto a ɓangaren wasanni. To masu kallon mu, kamar ko da yaushe ina tare da abokanan aiki Abdullahi Musa Guma. Baba Guma, ina kwana?
To masu kallon mu, ina kwana. Muna fatan an tashi lafiya.
An tashi lafiya? Madalla.
Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin, amin. Malam Hassan Abdul Blouse, ina kwana?
To, assalamu alaikum, ina kwanan ku, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To masu kallon mu, yau muna rana ta Juma'a, da fatan Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan rana da kuma dukkanin alkhairan, musamman sa'an nan da ake dacewa da ita, muna fatan
Insha Allah. Gaskiya ta ranar Juma'a.
Mm,
Allah ya haɗa mu da ita.
Amin.
amin.
Da fatan za a yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallam.
wasallam
wasallam.
Mm,
da kuma zuwa masallaci akan lokaci.
Kada sai an tada an fara huɗu ba.
mm.
Sannan a ce za a je ba.
Ce dan za a ɗau darduma a fita a guje.
Lallai kuwa. Mm,
Ka san kuma akwai masu yin hakan.
Akwai masu haka ƙwarai kuwa.
mm.
Wallahi tallahi.
Wasu ma za su je masallacin amma sai su koma can gefe.
Ko a fita ba a yi wanka ba.
Sai an gama ko ba fita yi wanka ba.
Lallai kam a
Eh, dama
Mm,
ɓata lokaci.
wanka fa ba kowa yake wanka ba yanzu. Ba
mm.
Gaskiya
kowa yake ba gaskiya.
Subhanallah.
In dai ba daga gida za ka yi tun
wallahi tallahi.
Mm, mm.
ka fito ba. Eh, to mutane yanzu faka faka ake.
To Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, a wannan rana ta Juma'a mukan kawo muku sharhin kanun jaridu, mu leƙa fagen wasanni, wanda a ƙarshe kuma mukan kawo muku nishaɗi tare da sha'iranmu, wato sha'irai mawaƙa yabon manzon Allah sallallahu alaihi
Masha Allah.
Alaihi salam.
wasallam. To a yau za mu fara da sharhin kanun jaridu, bari mu leƙa abubuwan ko kuma mu ce mu hango batun da ya fi ɗaukar hazo, kamar kakarsa ake ciki
Mm,
Haka ne ta
yanzu,
mm,
siyasa ba?
wanda dukkanin al'amura ko kuma dukkanin maganganu da zaka ji al'umma suna yanzu dai akan magana guda ɗaya ce, yawan sauya sheƙa da ake ta yi akan jam'iyya guda ɗaya, magana jam'iyya ɗaya.
mm,
Bari mu fara da labarin da yake cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi gargaɗin cewa mayar da Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya abu ne mai matuƙar haɗari.
To gaskiya Hajiya Binta mai blouse, a ƙasashe irin namu, ƙasashe masu tasowa ko kuma wanda ba mu ci gaba ba.
mm, mm, mm. Na'am.
Ni gani ma a ganin da an ce muna ajin masu tasowa, amma gaskiya ba mu tasowa.
Mm.
Ni gani nake har yanzu ƙasa
A kwance ake?
A kwance take tana bacci kenan.
a ina. Ka san akwai ƙasashen da suka ci gaba, akwai developed, akwai developing, akwai
Mm. Da za a ce developed, underdeveloped, developing and underdeveloped.
Akwai da
under developing. To gaskiya mu muna under developing.
to fa.
Siyasa a Allah kuwa.
Allah baba, duk wannan ci gaban da aka yi.
Ina fa ci gaba mai haƙa rijiya, Malam mai blouse.
Shi ne.
Subhanallah.
Eh, ci gaban da har yanzu to Allah da kyauta.
Mm,
Kar mu kawo kanmu daga maudu'in da muke kai, da
Amin, amin. Maganar da muke
mm.
muka kai.
tattauna a kai.
To.
Maganar wannan ƙasa mai jam'iyya ko kuma mai siyasa ɗaya iya da haɗari, musamman a wannan yanayin da muke ciki a wannan ƙasar tamu.
Mm, mm,
Haka ne.
Idan ka duba in ƙasashen da suka ci gaba ne kamar China, kaga suka jam'iyyar su ɗaya ce, kamar Rasha jam'iyyar su ɗaya ce.
mm, mm,
Amma mu nan idan muka ce za a yi jam'iyya, to in babu adawa gaskiya babu ci gaba.
mm, mm, mm,
Shugaban ƙasa zai ringa abin da ya ga dama.
mm,
Gwamna a jiha idan jam'iyyar ka ɗaya ce za ka yi abin da ka ga dama.
mm,
Ba mai taka maka birki, ba mai jama, an zama ba
An zama uwa ba kwaɓa kenan.
mm.
kwaɓa. To saboda ka wasu
A'a to an zama tun da an riga an zama jam'iyya, waye zai kwaɓe ka?
to babu mai kwaɓa.
Gaskiya ne.
To wasu lokuta idan jam'iyyun adawar duk da cewa suna lalacewa su ma, amma duk da haka suna ɗan wato jan birki da taka birki ga waɗanda suke kan mulkin.
Mm, mm, mm,
To amma idan aka ce an koma guda ɗaya, to gaskiya lamari ya lalace, ba siyasa za a yi ba.
mm, mm, mm,
Haka ne.
Mu nan ya kamata a ce aƙalla jam'iyyu guda uku ne, kuma ba su yawa irin namu na Najeriya wajen guda 50 da wani abu ko guda 40 da wani abu ba.
mm, mm, mm,
Aƙalla guda uku, yadda idan misali wannan tana mulki, wannan ta ga cewar ai ba ta yin daidai ko akwai buƙatar gyara, sai a gyara, a ɗan taka mata, a ɗan kaɗa mata ƙararrawa.
mm, mm, mm,
To amma kamar yadda shi tsohon shugaban ƙasa ya faɗa, yana da haɗari a wannan tsarin a bar jam'iyya ɗaya, kuma musamman yadda ake haɗe jam'iyyun.
mm. Gaskiya ne.
Eh, kaga haɗe su ake fa da ƙarfin tsiya.
To sosai kuwa, sosai.
Yanzu ka duba dai gwamnan jihar Delta,
To wallahi.
ƙarfi yanzu ya dawo APC.
Da tsohon gwamna, tsoho da mai ci.
Da tsoho da mai ci.
Kuma wani abin mamaki,
Dukkaninsu sun tsallaka jam'iyyar APC. Eh.
Mm.
duk structure ɗinsu, wato shugabancin su gaba ɗaya na jam'iyyar PDP tun daga chapter
Mm. Mm.
Mm.
har zuwa ƙananan hukumomi,
Suka ɗebe suka.
Mm.
duk suka kwashe gaba ɗaya suka zo suka yi collapse, ma'ana suka shige jam'iyyar
Mm.
Kuma abin da zai ba ku
APC.
Sosai.
APC.
mamaki ma, jam'iyyar da ta aka fi adawa da ita, ita ce take ake ta ficewa daga cikinta, ake
Ita ake karyawa.
Mm.
karɓa ake to.
Mm.
Bari
Gaskiya ne.
To baba, ni a ganina gaskiya wannan abu ne, magana ce wadda take mai matuƙar muhimmanci.
mu je Malam Hassan, na ga bakinsa yana ta motsi. Mm. Haka ne.
Duk da cewa da yawa in ka duba a ƙasan nan za ka gani jam'iyyun nan mu kusan za mu iya cewa ba a kan wata manufa ake haɗa ta ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya kam.
Dukkaninsu yawanci in ka zauna kai nazari za ka ga manufa ɗaya ce, ya za mu yi mu mulki jama'a.
Mm.
Haka ne.
Mm.
Ba wai ya za a yi mu taimaki jama'a ko mu fitar da su ko a
A taimaki ƙasa.
Mm.
taimaki ƙasa ko wani abu ba.
Gaskiya ne.
Mm.
Babu kuma wata alƙibla da za ka ɗauko jam'iyya ɗaya ka ce ita wannan jam'iyyar alƙiblar ta kenan, salon mulkin ta kaza ne, wanda in mutane suka zaɓe ta suna sa ran za su samu kaza da kaza.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Kusan kowacce in ka ɗauko za ka gani abu ɗaya ne, sannan kuma da yawa mutanen ɗaya ne.
Mm. Haka ne.
Kawai abu ne idan aka zo a ina ne aka ɗan fi nauyi wanda idan na shiga za a tafi da ni ba zan sauka ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Mm.
Saboda haka duk waɗanda suke can su ne a nan.
Su ne dai.
Haka ne.
Manufar ɗaya ce.
Manufar guda ɗaya ce dai.
Amma yanzu ka duba kamar ƙasashen da suka ci gaba, ka kawo kamar ƙasashe da ba su da jam'iyyu wanda
Irin kamar
Mm.
suke tsarin
Rasha,
Mm.
kwaminisanci
kwaminisanci, Rasha da China.
Mm.
yawa. To idan ka ɗauko ma ƙasashen da suke tsarin dimokuraɗiyya ɗin kamar Amurka, ai za ka gani jam'iyyu dai da ake magana jam'iyya ce ta Republican
Mm.
Da
Da
da kuma
Democrat.
Democrat.
Democrat. To in ka duba Republican tana da salon mulkinta da tsare-tsarenta da manufofinta wanda duk wanda ya mai da hankali ya zaɓi wannan jam'iyya to waɗannan abubuwa ike kalla i zaɓe ta a ciki.
Mm. Daban. Mm. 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 Kuma yake tunanin za a yi masa su.
Sannan kuma kowaye ya shigo wannan jam'iyyar a kan wannan tsarin da aka gina jam'iyya a kai zai yi mulkinsa da salonsa da komai.
Mm.
Haka wanda ya shiga Democrat.
Mm.
To mu haka yake a nan?
Ina.
A'a, da bambanci.
Idan ka duba yanzu misali in ka ce ɗauki APC, in ka duba salon mulkin da yadda ake abubuwan da yau, za ka ga bambancin, ba wani bambanci da za ka iya fitarwa tartibi ko a zahiri, ko ka ɗauko mutum ɗan Najeriya wanda yake normal common man, wanda yake kawai ɗan mutanen gari, ka ce meye bambancin salon mulkin jam'iyyar PDP da ta yi shekaru kusan 10 tana mulki da kuma jam'iyyar APC da a yanzu ita ma ta ɗauki lokaci tana jan zaranta, sai ka gani ba zai iya bambance ma ba.
Mm. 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 Haka ne. Babu bambanci
Ƙwarai kuwa.
Magana ce dai ta a yi alkawarin za a yi kaza, za a samar da tsaro da abinci da ruwa da wuta da waye da sauransu, kuma ba a yin ba.
gaskiya. Za a yi kaza kafin ta kafu ba? Mm. Mm.
Za a yi, za a yi, za a yi.
Haka ne.
Kaga wato shugabanninmu, wato Baba Guma, sun zama mutum yana ci amma daidai ike da wanda ike ɗan takara.
Amma kuma ka san wani abu,
Gaskiya kam.
Mm.
a yanzu ne siyasa ta lalace a Najeriya.
Mm.
Jam'iyyar suka koma shirme.
Mm.
Mhm.
Amma a zamanin da aka NPC da NEPU, ko da ke lokacin ni ma ban da wayo.
Mm.
Duk da haka ni ma muna jin labarin abin da ya faru.
Mm.
Da
Mm.
Sosai.
lokacin da aka yi, lokacin da muke da wayo din, aka yi PRP da NPN
Mm. Da NPN.
Mm.
Mm.
da ta su Awolowo waɗannan da sauransu, wannan
Eh,
Mm.
jam'iyyun.
eh.
Kaga a lokacin nan bana mantawa.
NCNC.
Mm.
Mm.
Ƙaramin misali, lokacin da aka yi rigima tsakanin Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, da
Mm.
Amin.
marigayi tsohon gwamnan jihar Kano, shi ma marigayi Alhaji Muhammadu
Mm.
Abubakar.
Abubakar Rimi.
Abubakar Rimi.
Mm.
Mm.
Kaga magana ce ta aƙida ta jam'iyya.
Mm.
Mm.
Lokacin nan da aka zo aka kawo marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya yi takara a jam'iyyar PRP misali, an shimfiɗa masa ƙa'idodi na jam'iyyar.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Su a lokacin nan jam'iyya ita ce uwar kowa.
Ita ce uwar kowa.
A yanzu kuwa shugaba ko gwamna shine uwar jam'iyya.
Mm. Haka ne.
Mm.
A lokacin da ake ya kai wannan mulkin, jam'iyya ce ta kirawo Rimi ya zo ofishin jam'iyya.
Mm.
Ba wai shugaba, wai Rimi ne zai kirawo Malam Aminu Kano ko kuma shugaban jam'iyya a lokacin nan ya je gidan gwamnati ba.
Wannan ka tuna
Mm.
So
min da maganar da Farfesa Naniya ya yi a lokacin da aka yi a waccan shekarar da aka yi taro na tunawa da Malam Aminu Kano, shekaru 41 ne a wannan lokacin.
Mm.
Da ya yi wannan magana ya ce a yanzu fa shugaban jam'iyya shi za ka gani, shugaban da aka zaɓa a jam'iyyar Ya kira shi ya ce zo kai kaza, ko kuma shi wanda aka zaɓa a jam'iyyar yana zaune akan kujera, shugaban yana ƙasa.
Eh. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ya ce amma a da ba haka ba ne a zamanin su Malam Aminu Kano.
Ba haka ake ba. Shi nake so in kai ka ɗin, shi nake so
Gaskiya.
Mm,
Mm.
in kai ka a lokacin da rigima ta yi rigima tsakanin Malam Aminu Kano da jam'iyyar, tsakanin marigayi Muhammadu Abubakar Rimi da
mm, mm,
Mm.
jam'iyyar PRP.
Mm.
mm,
Abin nan rigima ta ja aka yi rigimar, aka rasa yadda za a kikaka.
mm, mm,
Mm.
A dole da Rimi ya ƙi yarda ya bi ƙa'idoji na jam'iyyar PRP,
mm,
Mm.
dole ya haƙura ya bar PRP, ya ɗauko mai 'yan yara ɗin nan
mm,
Mm.
mm, mm, mm,
wanda ake ce mata NNPP, yanzu ta zama NNPP.
Mm.
Ka sa a lokacin nan ta Azikiwe ce,
mhm,
Mhm.
ita ce mai 'yan yara.
Mm.
mm.
Da lokacin hashara ake musu barayin yara ne, za a sace yara a ƙauye, haka ake gaya mana ƙauye
To. To.
Mm, mm,
cewar wannan jam'iyyar ta 'yan yara ce, sata yara za su yi.
Mm.
mm,
Mm.
To dole Rimi ya koma wannan jam'iyyar.
mm,
To fa.
Da aka zo aka buga kugen siyasa, Allah ya ji kan late tsohon gwamna Sabo Bakin Zuwo,
Mm.
mm, mm,
aka tsaye da shi takara a PRP. Rimi ya tsaya a NNPP.
mm.
To fa.
Amma a ƙarshe me ya faru? A ƙarshe ai kaga asarar zaɓen akai
Subhanallah.
Gabaki ɗaya.
gabaki ɗaya.
Mm.
Mm,
Shi Rimi dole ya faɗi zaɓe
To.
mm,
saboda ya bar layin da yake kai
Mm.
mm, mm,
ya koma wani layi.
Mm.
Sabo Bakin Zuwo shi zo ya ci gwamna a lokacin nan.
Zaɓen. Mm.
mm, mm,
Ka gani? So abin da nake magana almuhim a wannan abin da nake so mutane su gane shine a da an fi aƙida, an fi biyayya ga jam'iyya,
Mm. Mm. Mm.
mm,
an fi mutunta jam'iyya,
Mm.
mm,
kuma an fi bin ƙa'idodi na jam'iyya da manufofinta
Mm.
mm.
Amma yanzu gaskiya abin da aka fi lura
ana kansu.
Ita ma ai jam'iyyar ita ma a daɗin ne take
da shi. Mm.
Eh.
da waɗannan manufofin da ƙa'idojin waɗanda su ne jam'iyyar ta sa a gaba.
Sosai kuwa. Eh. Su.
Mm.
Amma yanzu kowace jam'iyya za ka ga duk munin mutum, duk matsalarsa, duk rashin gaskiyarsa, so take in dai yana da wani ɗan abu ko yana da jama'a ko abin hannu,
Ai yanzu
Kuma ma dai ba ma haka ba.
maraba take da shi.
ai iya kuɗinka yanzu iya
Baba Hukuma,
Mm,
shagalinka a yanzu a jam'iyyance.
wallahi abin da na fi fahimta a nan shine
Eh.
mm,
idan ana hasashen cewa jam'iyya da take kan wadda take mulki ita ce ake hasashen cewa nan gaba fa ita ce za ta sake dawowa.
Haka ne.
mm,
To su raguwar 'yan jam'iyyu ba wai suna duba cewar abin da mutane suka yi wa mutane alkawari cewa za su yi musu a tasu jam'iyyar ba.
Haka ne.
A'a, bari su tsallaka domin cimma
Eh, dan su ci zaɓe su tsallake.
mm, mm.
wani burinsu. To amma kuma wannan gaskiya ƙalubale ne ga su kansu al'ummar Najeriya.
Sosai ma kuwa.
Ya kamata mutane su yi karatun ta nutsu, su kuma su duba su gani shin ita jam'iyyar da take nema ta kafa din a yanzu ta yi musu abin da suke buƙata?
Eh. Ta yi abin da ya sa
Mm,
to ai Hajiya Binta, abin da yake kawo duk wannan shirman da shashancin a siyasa,
Mm. Mm.
mm.
saboda an maida masu kaɗa ƙuri'a 20 shi an maida su shirme,
Kawai. Mm.
Mm.
ko ka zaɓa ko kar a zakar zaɓa, jam'iyyar da take mulki in a jiha ce za a zaɓen ƙananan hukumomi,
Ita ce.
Mm.
ita za ta ci. In a tarayya ne, in kana gwamna misali ka gudu ka koma wannan jam'iyya mai mulki, to ita za a tabbatar ka ci zaɓen ka a ciki.
Mm, mm,
To yanzu
mm,
To wannan shine
kuma abin da nake faɗa maka yi su manya-manya daga cikin 'ya'yan jam'iyyun ita kanta adawar su ne suke ta tsallakawa.
Haka ne.
mm,
Wanda kuma su da suke ƙanana ƙanana na ƙasar su suna ganin cewa manya sun tsallaka, kaga su ma za su tafi.
Eh, sosai kuwa.
Tunda yanzu an samu 'yan majalisu uku
mm,
Eh,
daga jihar Katsina. 'Yan PDP sun tsallaka
mm,
gaskiya ne, sun
mm,
jam'iyyar
APC. To ai
mm.
APC.
gani suke jam'iyyar PDP kamar ta mutu.
To ga namu mu ma ai, ga namu mu ma na
To
Na
shi
NNPP a
NNPP.
ma
nan Kano, na nan
Eh,
ya tsallaka.
Kano, na nan Kano.
ƙwarai kuwa. A jiya aka gabatar da shi a gaban majalisar dattijai.
Sosai aka ce ya canja jam'iyya.
Ko ya canja jam'iyya a hukumance aka tabbatar da shi.
Mm.
To Allah ya kyauta.
Kawu Sumaila.
Amin.
Bari mu
To amma dai daga ƙarshe Hajiya Binta, abin da ni zan rufe da shi.
mm,
Gaskiya samun jam'iyyu abu ne mai matuƙar muhimmanci, sai dai ya kamata dukkanin jam'iyyun su zamanto suna da aƙida kuma su dinga tantance suwa za su karɓa, sannan su kansu mutane su zama masu kishi.
mm, mm,
Saboda ina ganin yadda wato waɗannan jam'iyyu na adawa kamar PDP yadda za ka ga suna jan hankalin gwamnati idan ta yi wani abu ba daidai ba.
mm, mm,
Haka ne.
Kamar jam'iyyar Labour za ka gani gwamnati tana yin wani abu za ka ga sun ja hankalinta.
A da kenan ba?
mm,
To har yanzu ma za ka ga suna yi, kamar
Su ma.
mm, ana yi.
Peter Obi ya ce gwamnati ta yi kaza,
Mm, mm,
Eh.
Atiku Abubakar ya ce ta yi kaza.
mm.
To wannan yana sawa ya zamanto gwamnati tana da masu sanya mata ido akan wasu abubuwa.
Idanu a kai, haka ne.
Haka ne.
Mm.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mm.
Bari mu tsallaka ga wannan labarin da yake cewa hulɗa da ƙasashen waje, samar da ci gaba, bunƙasar dimokuraɗiyya da kuma lura da jin daɗin 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje. Yaya buɗe fagen kasuwanci da ƙasashen waje zai farfaɗo da mutuncin Najeriya da kuma ƙarfin tattalin arzikin Najeriya?
Mm.
To Hajiya Binta, kin san cewa rayuwa a yanzu ba ma wai ƙasa da ƙasa ba.
Mm,
Ko kai a matsayinka na ɗan adam
mm,
Mm.
mutum, malam mai blouse,
mm.
Mm.
ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba.
Ba za ka iya ba.
Ko za ka iya rayuwa kai kaɗai?
Ina, ina.
Mm.
To mutum ma kenan As a person
A kan kansa.
Mm.
individual, kai akan kanka.
To ballantana kuma ƙasa gabaki ɗaya.
To ina ga ƙasa sukutum mai al'umma daban-daban, mai tattalin
Mm.
Gaskiya ne.
arziki, mai yare yaruka daban-daban, mai kuɗinta, sauran mai buƙatu iri daban-daban.
Gaskiya kam. Gaskiya.
Mm.
Haka ne.
Saboda haka dole ne kowace ƙasa tana buƙatar kowace ƙasa.
Mm.
Duk
Mm.
Haka ne.
wannan haukan ko kuma wannan abubuwan da shi shugaban Amurka Trump yake yi,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ai ya san abin da yake.
Gaskiya.
Mm.
Zai zo ya shiga taitayinsa, zai gyara abubuwa da yawa. Magana wannan na cinikayya ɗin nan
Mm.
Mm.
da ƙarin haraji da yake da ƙarin kuɗi da waye da
Mm. Mm.
Mm.
yanzu ai dole sai ya nemi China sun zauna, sai sun daidaita saboda rayuwar, saboda China
Mm. Mm.
Mm.
kayan da Amurka take karɓa
Mm.
idan a kashi 100, kashi kusan 40 zuwa 41 kayan China ne suke shiga Amerika.
Mm. Mm.
Mm.
Motoci, bincike ya nuna cewa yawancin motocin da ake amfani da su a Amerika yawanci na China ne,
Mm.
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 da wasu abubuwa na kwamfutoci da wasu abubuwa na amfani da ake da su na yau da kullum. Saboda haka
Har waɗannan wayoyin da za ka gani Amurkan ce take yin su, amma sai ka ga duk kayan da ake su batira su meye da sauran kayan aiki duk na China ne a Mm.
amma kayan aha duk na China ne. Eh. Saboda haka abin da nake so mu bayyana wa mutane shine a baya da za a yi ƙasa ta rayu ita kaɗai, dole sai ta buɗe komata, ta zamanto ta yi mu'amala da sauran ƙasashe na tattalin arziki, na zamantakewa, na
Mm. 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 Mm.
Mm.
kasuwanci, saye da sayarwa, da shigowa da fita.
Mm.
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 Wannan shine zai sa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ya ƙara burinƙasa.
Mm.
Yanzu mu ɗauki ƙwarai.
Ku samu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, kuɗaɗen ajiya na ƙasashen waje
Mm. Mm.
Mm.
naku ya ƙaru, ya zamanto rayuwa tana sauƙi, kuma ana sayan kayan ku kuma kuna saya.
Mm. Mm.
Mm.
Wannan shine samun ci gaba na tattalin arziki.
To ina ganin mm.
Yanzu mu ɗauki misali kamar Najeriya da Nijar.
Mm.
Lokacin da aka samu matsala na tsakanin Najeriya da Nijar,
Haka ne.
Mm.
ai dukkaninsu mazauna da Najeriya da Nijar ɗin dukkaninsu babu wanda zuciyarsa ta yi daɗi.
Babu.
Kowa ya ji jiki.
Saboda dole kowa ya ji jiki, saboda dole akwai abin da Najeriya take samu daga Nijar,
Mm.
Haka ne.
akwai abin da Nijar take samu daga Najeriya.
Gaskiya ne.
Mm.
To kaga ashe cewar shiga ƙasashe,
Mm.
Mm.
ƙulla hulɗar kasuwanci da su yana farfaɗo da tattalin arzikin
Mm.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske haka ne.
ƙasashe.
Wato abin da zan ɗan ƙara a kai, su kamar yadda ka faɗa
Mm.
Mm.
ƙasa ba ta iya rayuwa ita kaɗai
Rayuwa ita kaɗai ba.
Mm.
ba.
Mm.
A wannan dalili shi yake sawa dukkanin ƙasashen duniya kowacce take ƙoƙarin ta zama tana da ƙawaye
Mm.
Mm.
na kasuwanci da na hulɗar diflomasiyya da sauran abubuwa na yau da kullum waɗanda za ta iya taimakon waccan ta fannoni daban-daban.
Mm. Mm.
Saboda haka Najeriya a matsayin ƙasa tana da damammaki kuma tana da ƙima da daraja a idon mutane a ƙasashe, duk da cewa akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda suke mai da Najeriya ƙasa a idanun duniya.
Mm.
Duniya.
To Allah ya sa mu dace.
Amma har yanzu da ɗan sauran ƙimarta.
Mm.
Saboda haka akwai kuma baye-bayen da Allah ya yi wa ƙasar waɗanda idan aka tsaya aka yi amfani da su,
Mm.
Mm.
tabbas za ka gani an samu damammakin da ba a tunani, kuma za a iya samun mafita a kan da yawa daga cikin abubuwan. Tattalin arziki da abubuwan da ake da su da ma'adanai su za a ƙara faɗaɗa, a buɗe tunani, a ga yadda za a yi amfani da su,
Mm.
Mm.
a kuma ƙara ƙulla dangantaka da sauran ƙasashe da suke buƙatar irin waɗannan kayayyaki domin a samu a ƙasar nan ta sami kyakkyawar tsayuwa ta yadda za a samu ci gaban da ake buƙata.
Mm. Mm. To bari mu dawo nan jihar Kano daga wato ɓangaren mu nan na Muhasa da muka fitar da wani labari da yake cewa hukumar dandalin muhasaba, haka ne.
Dandalin muhasab. Na haka ne.
Mm.
Hukumar tsaron farin kaya ta DSS reshen jihar Kano ta samu nasarar kama wasu matasa biyar da ake zargi sun yi garkuwa da wata ƙaramar yarinya, sannan kuma daga baya suka halaka ta.
Subhanallah. Subhanallah.
To amma waɗannan mutane biyar ɗin Allah ya taimaka an
Subhanallah.
An kama su.
kama su.
Masha
An kama su.
Kamar yadda aka kama wasu suma masu garkuwa da mutane, ina jin
Allah, masha Allah.
Mm.
su biyar ne ko su ma shida, su ma duka dai
Mm.
Mm.
daga jihar Kano ne.
Daga jihar Kano ne.
Mm.
Kaga alhamdulillah na.
Wato babbar matsala ga zamantakewar al'umma
Mm. Mm.
Mm.
da jin daɗin al'umma da rayuwar al'umma, ba abin da ya wuce wannan harka ta fyaɗe.
Mm. Mm. Hasbunallah.
Ƙasashen duniya suna ta ƙoƙarin yaƙi da wannan matsala.
Mm.
Amma mu
Garkuwa suka yi da ita
Fyaɗe ko
amma
wannan,
garkuwa?
eh to eh
garkuwa ne suka yi da ita wannan labarin. Zamu tsallaka jihar Kaduna idan lokaci ya yi da dai a gurguje.
to shi okay, wannan na garkuwa ne kenan.
Wannan garkuwa suka yi da yarinyar kuma a ƙarshe sai aka halaka ta.
Haka ne.
Ka gani ba mamaki yarinyar ta kalli fuskokinsu, Ta sani, saboda yawanci da ɗan gida akan ci, da ɗan
Aka laƙata. Haka ne. Ta gane su.
Mm.
gari akan ci
Haka ne.
Mm.
gari, haka ne? Ba
Mm, gaskiya ne.
Mm.
mamaki yarinyar ta san fuskokinsu,
Mm.
Mm.
sun gani wanda in suka sake ta sun karɓi kuɗin fansa, kuma a ƙarshe su zo su halaka ta, tunda in an sake ta ta dawo gida za ta tona musu asiri.
Mm.
Mm.
Tsoron ta gane su ɗin sai su halaka ta.
Amma dai alhamdulillah, yauwa, to amma dai an riga dai an kama sun, abin da suke gudun dai gashi dai sun zo hannun dai.
Mm. Mm. To abubuwa ne kaga irin waɗannan abubuwa da yawa ba su zo mana nan ba, sai daga baya suke zuwa mana nan.
Mm. Wallahi tallahi.
Wannan maganar garkuwa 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 ɗin nan,
Mm.
Mm.
duk da yadda abin ya tsamari a wasu ɓangarorin ƙasar nan,
Mm.
Sosai.
mu nan da sauƙi. To amma kaga daga baya yanzu
Daga baya kuma ya zo.
Mm.
Mm.
gashi ya shigo mana yana nema ya zama ɗan zani mai wuyar ɗaurawa.
Mm. Haka ne.
Mm.
To ya kamata gaskiya waɗannan mutane da aka kama ake zargi da wannan laifi lallai a hukunta su.
Mm.
Mm.
Duk yadda za a yi kuma kada a ɗau lokaci. Ni abin da ke ɓata min rai shine ɗaukar lokaci
Mm.
Mm.
kafin a hukunta masu laifi,
Mm. Mm.
Haka ne.
har ma ka manta da maganar. To
Mm.
Sosai.
wannan yana sawa waɗanda suke su ci gaba da laifin. Amma
Mm.
Mm, haka ne.
yau a ɗau ba a ɗau lokaci ba a samu a hukunta masu laifi,
Mm.
Mm.
to zai ja abin nan zai zama ya ba da
Zai zama izina.
Mm.
darasi da izina ga
Mm.
Mm.
masu yi a baya.
Mm.
To bari mu ɗauki labari na ƙarshe wanda ko da minti ɗaya ne mu ɗan a ɗan yi fashin baƙi a kai daga jihar Kaduna.
Mm.
Shine na maganar wannan fyaɗe, wani abu ne na abin tausayi wanda ya faru. Wato wata nakasasshiyar yarinya ce mai buƙata ta musamman a 'yar shekara 16.
Mm.
Wasu mutane aƙalla kusan su 10 har 11 ko suka yi mata fyaɗe, suka ci zarafinta kuma a gurare daban-daban ta hanyar yaudara, wanda a ƙarshe har sai da ta samu juna biyu.
Subhanallah. Ya salam. Subhanallah. Subhanallah. Mm, mhm. Subhanallah.
Mm.
To kaga a cikinsu wa za a ce na waye?
Mm. To ka kin ga wannan abun.
Kaga wannan abu ne abin tausayi, ba a
Mm.
Mm.
duba yanayin da ita kanta yarinyar take ciki ba.
Mm.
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 Sannan kuma ba a da tabbacin ɗan na waye.
Mm.
Mm.
To wato wannan babbar matsala ce, ko da ke ya
To bari mu ɗauke shi a
Mm.
kamata in ƙyale
gurguje sai mu tafi fagen wasanni.
Mm.
a saka rabin sakan ko
Mm.
Mm,
rabin minti.
Mm.
mm,
Ni ina ganin wannan matsala babbar matsala ce.
mm. Gaskiya.
Kuma har yanzu ba a yanke ba a ɓullo da wata doka da za ta magance wannan matsala kai tsaye ba.
Mm.
Akwai ƙasashen duniya da dama da in an kama ka da yawa wasu kisa ne ba.
Mm.
In dai an tabbatar
A nan ɗin ma da an fitar da wannan dokar, ni ban san
Mm.
ya
Mm.
ina dokar ta kwana ba.
ai ba dokar ba ta kai labari ba, har yanzu ba ta kai labari ba.
Mm.
Gaskiya.
Eh, amma ya kamata lallai a ɗau hukunci a yan samu doka da
Mm.
Mm.
za ta tabbatar da duk wanda aka samu da irin wannan laifi a ce kisa ne, musamman na wannan ƙaramar ƙaramar yarinya.
Mm. Sosai. Wallahi ai da
Cin zarafi kuma sannan
Cin zarafi.
rashin
ka
Eh,
da
duba ka ga
eh,
rashin imani da rashin.
yanayin da take ciki.
kuma an jefa ta a bala'i yanzu.
To,
Yanzu ga juna biyu, ya za ta yi
Mm.
ba a da tabbacin kuma wane ne.
da shi? Ko ba da tabbacin nawaye.
Mm. To wannan dai kamar ɓangaren wannan abu da ya faru abu ne wanda yake mai tada hankali, wanda kuma yake ba shi da muhalli, ba zai kuma taɓa samun karɓuwa a dukkanin wata al'umma wadda take ingantacciya ba, ko da al'umma Hausawa ko al'ummar Musulmi ko da wani kowane irin addini bai yadda da wannan ayyuka, saboda wannan aiki ne ba na hankali ba, ba
Mm. Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Akwai dabbobi ba sa yi.
na yauwa ko
Mm, dabbobi
Mm.
dabbobi ba su cika yin irin waɗannan abubuwan ba.
ba su cika yi ba. Mm, ƙwarai kuwa.
Mm.
Saboda haka lalle lalle ya kamata mahukunta su dinga ɗaukan mataki. Kuma waɗannan daman da suka yi tarayya a cikin wannan laifi, daman join the act ne,
Haka ne. Mm.
Mm.
Gaskiya.
aiki ne wanda aka yi shi na haɗin gwiwa. Saboda haka duk hukuncinsu ɗaya ne.
Mm.
Duk ɗaya ne.
In haɗuwa kuka yi aka yi kisa, ko mai ƙanƙantar gudunmawar da mutum ya bayar,
Haka ne. Mm.
Mm.
Shi ma ya aikata.
in dai ya bayar to hukuncinsa ɗaya ne.
Haka ne.
Haka ne.
Saboda haka duk hukuncinsu ɗaya, dole ya kamata a ce mahukunta sun ɗauki matakin da ya kamata kuma an zartar da hukuncin, an yi shi a aikace ta
Mm.
Akan lokaci.
yadda zai zama izina wasu masu sha'awar kwatanta irin wannan laifi su kiyayi.
Mm.
Amma idan ya zamanto kawai sai dai a yaɗa laifin, abin da mu muke gudu
Ba tare da an ɗauki hukuncin ba.
Mm.
Mm.
kenan, a zancen abu kuma ba a zo an ji hukuncinsa ba.
Mm. Ba a
Mm.
Kamata ya a ce kamar yanzu yadda muka ji wannan labarin,
kawo ba a biyo bayansa.
Mm.
nan da wata ɗaya mu
Ko wata biyu bai
Mm.
zo mu ji an ce
nisa.
A ji an yanke musu hukunci.
gashi an yanke musu
Mm.
Mm.
hukunci kuma gashi an zartar da hukunci.
Mm.
Gaskiya ne.
Saboda akwai bambanci tsakanin yanke hukunci da kuma zartar da hukunci.
Da kuma zartarwa. Haka ne.
Mm.
A nan ƙasar an fi yanke hukunci.
Mm.
Ba a fiye zartarwa ba.
Za a ce ai wane an yanke maka kaza kaza kaza, shikenan.
Mm. Mm. Gaskiya.
Wani abun ma in aka manta shikenan ya wuce. Amma zartarwa ita ce take sawa abu ya zama izina ga jama'a.
To Allah ya sa mu dace. Mm. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Amin.
To masu kallon mu, sharhin kanun jaridu kenan, wanda kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma insha Allahu za mu leƙa fagen wasanni tare da Abdullahi Musa Huguma. Kar ku manta akwai fagen nishaɗi tare da Malam Umar kullum kullum da zai zo muku a ƙarshen wannan shiri namu.